أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawan tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai daraja, watan Ramadan, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi da shi da dukkan mataimakansa a kowace majalisa. Wa muna addu'a ta musamman ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, iyayenmu malamai da limamai da shugabanni na addinin Musulunci a wannan jiha mai albarka, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa, da kuma daraktan agajin jihar Adamawa, da dukkan jami'an tsaronmu da 'yan jaridunmu na kowace kafa, da 'yan kasuwanmu, da kuma jagororinmu a kwamitin tafsiri, da dukkan al'umma gaba ɗaya, duk wanda yake ba da gudunmawa don ciyar da aikin Allah gaba wajen karanta littafinsa, Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. To ‘yan uwa musulmi, yau muna 25 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 26 ga watan huɗu, wato watan April, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekaru 2022 daidai. Kuma muna cikin wannan sura ta Suratul Furqan, kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Don haka alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
To, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana sifofinsa da kuma yadda lamarinsa ke kasancewa, sai Allah ya ce, wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su kafuran Makka a wancan lokaci, da ma duk wanda ya koyi da su wajen sabon Allah Maɗaukakin Sarki, isjudu lirrahman, ku yi sujada, ai ku kaskantar da kawunanku, ku kadaita Allah da bauta ga wanda yake shine mai cikakken rahama da jin kai, shine Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙalu, sai su ce, waman rahmanu, wai shin wane ne ar-rahmanu ɗin nan?
Waye mai rahama? Wai ba su san shi ba. Suke cewa ma na arifin Rahman illa Musailamatul Kazzab, wai ba su san wani Ar-Rahman ba sai Musailamatul Kazzab, wanda ya karyan cewa shi ma annabi ne, wai shi suka sani. Allah ya sauwaje. Suna cewa anarjudu lima ta'muruna, wai yanzu za mu yi sujada mu kaskantar da kawunan mu ga abin da kake umurtan mu? Eh, Allah ya ce haka ɗin wa zadahum wato nufura, wato haka ɗin baya ƙara musu komai face ainihin wato kangarewa da kuma ƙara nisanta daga ainihin wato rahamar Allah ta yin girman kai, ta ƙin bautata wa Allah Maɗaukakin sarki kuma da imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ci gaba da cewa:
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Allah wanda yake albarkatunsa sun yawa, wanda yake mai girma da ɗaukaka, mai cike da albarka, shine wannan da ya sanya fi sama'i a cikin sama burujan ay nujuman, hanyoyi waɗanda suke masaukai na ainihin wato taurari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waja'ala fiha, kuma sanya a cikin tafi sama, a cikin sama ɗin sirajan, ai ya sanya ainihin wato fitila mai haske, shine ash-shams, rana kenan. Ya sanya ne wa bani adama don ainihin wato ya haskaka musu wato ainihin duhu bayan ya kwarange da ainihin yini kenan. Wa kamaran munira, da kuma ainihin wata wanda yake mai haskakawa, shi kuma idan ranar ta tafi to mutane sai Allah ya kawo wata a lokacin duhun dare, sai ka dinka ainihin gane cewa alama kaza ne wancan, wancan ma alama kaza ne, duk da dai haskensa bai kai na rana ba. Allah ya ci gaba da cewa:
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Har yanzu Allah yana bayyana mana matsayinsa don mu yadda da shi, mu ƙara imani da shi, kuma mu tsarkake shi da bauta, kada mu haɗa shi da kowa a cikin bauta. Allah ya ce wa huwa alladhi, shine wannan da ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, ya sanya ainihin dare da kuma yini su zamo masu ainihin maye wa junansu. Kaga ɗazu muna yini ne, yanzu kuma ga dare ya maye gurbin yinin nan, an jima kuma can wato ainihin yinin zai dawo ya maye gurbin dare, ya zamo babu daren, muna cikin yini ne, muna cikin rana. Allah ya ce shine wanda ya wannan aiki liman arada an yadhakkara, ga wanda yake nufin wa'azantuwa, ya ainihin ƙara tunanin matsayin Allah Maɗaukakin sarki, au arada shukura, ko kuma wanda yake nufin gode wa Allah Maɗaukakin sarki da yin aiki nagartaccen aiki da barin ainihin wato abin da Allah ya hana saboda godiya bisa ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa. Saboda haka duk wanda kaga yake tunani tsakanin yanayin halittar Allah da saɓanin dare da yini, to babu shakka wannan mutumin kirki ne, don yana da zuciya wacce take da tunani mai kyau. Allah ka sa muna daga cikinsu. Allah ya ci gaba da cewa:
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
To su waɗancan da suke cewa ba su ma san waye Ar-Rahmanu ɗin ba sai Musailamatul Kazzab, to kaga jagoran su makaryaci, su ma suka ɗora bin mai ƙarya kuma suka zama makaryata. To idan ba su san waye Rahman ba, to bari mu ji sifarsa. Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan, bayin mai rahama, bayin Allah wanda yake rahamarsa ta game kowa da komai a ban ƙasa, alladhina su ne waɗannan da yamshuna suke tafiya alal ardi akan ƙasa, haunan da natsuwa, tawadi'an, suna tafiya ne suna kankantar da kawunansu, ba sa alfahari, ba sa takama, ba sa nuna cewa su wasu ne.
Suna tafiya ne cikin natsuwa, cikin mutunta kawunansu, cikin kamewa. Allah ya ce wa idza khatabahumul jahiluna, idan waɗanda suke ba san Allah ba, ma'ana waɗanda ba san Ar-Rahman ɗin ba, su ne jahilai kenan, waɗanda suke wawaye, idan suka yi musu magana ta ainihin fasikanci ko ta cutarwa, ba sa amsa musu ko mayar musu da abin da suka gaya musu tun farko. Kalu, abin da suke faɗi, salaman, mu abin da muka sani aminci, zaman lafiya. Don haka mu ba masu hayaniya ba ne, mu ba masu tashin hankali ba ne. Tafiyar su ma a ban ƙasa daban take, babu hauragiya, babu hayaniya, babu rashin natsuwa. Waɗannan su ne bayan Allah na ƙwarai. A sai kaga idan mutum yana natsatse a ban ƙasa, yana tafiyar da al'amarinsa ƙarƙashin karantarwa Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kaga yake takalarsa ko yake tsokanansa ko yake jifansa da wata muguwar magana, saboda kawai ya riƙi Allah mai rahama yana bautata masa shi kaɗai, to fa shi ma ya yi koyi da waɗancan da suke cewa ba su ma san waye Allah ɗin ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
To in kana so ka ƙara gane su waye bayan mai rahama Allah Maɗaukakin sarki ɗin nan, walladina su ne waɗannan da yabituna li rabbihim, suna ainihin kwana don neman yardar ubangijinsu, bisalat, da yin sallah, suna masu kasancewa sujjadan, suna masu sujjada, wa qiyama, kuma suna ainihin masu tsayuwa, fi salatin laili, a cikin sallar dare. Waɗannan shine ko kuma su ne sifofin bayan Allah na ƙwarai. Kullum suna cika ruku'unsu, suna sallah yadda Allah ya ce a yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ba su gushe ba, yanayin tsarin sallan su kenan. Sannan in dare ya yi, lokacin da kowa yake kwanciya yake jin daɗi, sai su hana idon su bacci, su nesanta sassan jikinsu daga ainihin wato shimfiɗinsu, su tashi tsaye suna neman rahamar mai rahama. Shine wa? Shine ubangijinsu Allah Maɗaukakin sarki. Wannan sifa ce ta bayan Allah. Allah ka sa muna daga cikinsu. Allah ya ci gaba da cewa
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Har yanzu daga cikin sifofin waɗannan mutanen kirki bayan mai rahama Allah Maɗaukakin sarki, walladina su ne waɗannan da ya na suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, isrif anna azaba jahannama, Allah ka kawar da azabar wutar jahannama daga gare mu, inna azabaha kana garama, domin ita azabar ta wutar jahannama ta kasance wato ainihin mai lizimta ne, wacce take mai tsanani, mai ɗorewa ne, mai dogewa ne. In aka sa makan gari mai laifi a cikinta, baya samun wani sassauci, kullum karuwa take yi. To kullum mutanen kirki suna addu'a Allah ka raba su da wuta. Allah, mu ma muna addu'a Allah ka hana mu ganin wuta balle mu shige ta.
آمين.
Allah ya ci gaba da cewa
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Mutanen kirki kullum suna addu'an nesantar kansu, Allah ya nesantar da su daga azabar wuta. Allah ya ce innaha, domin ita wutar ta kasance sa'at mustaqarran, wato ainihin wato makoma ce wacce take masauki ne wanda yake mummuna, wa maqama wa muqama, kuma ainihin da matabbata ce wacce take mummuna ga suwa? Ga kafirai. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Daga cikin sifansu mutanen kirki kullum aikinsu yana nunawa, maganganunsu yana nunawa, duk abin da suka faɗa gwargwadon hali suna kamantawa wajen aiki. Allah ya ce har yanzu in kana so ka gano bayan mai rahama Allah Maɗaukakin sarki, to su ne walladina, waɗannan da idza anfaqu, idan suka ciyar, ma'ana in suka tashi ba da abin da za su bayar wa iyalansu na abinci, ko su taimaka da kyauta ko sadaka, ko kuma su sada zumunci ta hanyar ba da dukiya ko wani abu mai kama da wannan, In sun tashi ciyar wannan, lam yus menene lam yusrifu
Lam yusrifu wa lam yaqturu.
Na'am, ba sa yin ainihin wato almubazzaranci. Ba zai bari a matsayin shi na mumini abincin mutanen gidan shi ba su wuce su mutum bakwai ba, amma sai a abincin mutum 15 a ci a watsar, ana ta almubazzaranci. Saboda me? Saboda Allah ya wadata su. Mutanen kirki ba sa yin haka. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kada mu rinka yin abinci ya zamo muna watsarwa, alhali ga makwabta da 'yan uwa da dangi suna da buƙatar abincin nan. Wajen abinci kenan. Sa'an nan kada mu yi tufafin da za mu yi ta gadara da alfahari da su, muna alfahari, muna jan su a ƙasa, muna ainihin wato almubazzaranci. In an tashi bukukuwan mu, a ga cewa kuɗin da muke kashewa ya isa ya wani auren sau 10 matsakaici na mutanen kirki. Kar mu yi wannan, don Allah ya wadata mu. Haka nan in mun tashi duk abin da za mu yi sai mu nuna bajinta, mu nuna ƙasaita. Allah bai hana mu in Allah ya ba mu dukiya mu gwada cewa ya ba mu ba, don Allah ya gaya mana cewa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Game da ni'imar da Allah ya yi maka ta lafiya, ka nuna cewa kai lafiyayye ne, ka kasance mai bautan Allah da lafiyarka. Game da dukiya, in Allah ya baka, ka nuna cewa Allah ya baka, karkarin ka ƙwauro, karkarin ka ainihin wato rowa, karkarin ka cutar da mutane don Allah ya ɗaukaka ka a kansu. To saboda haka mutanen kirki ba sa almubazzaranci, duk abin da za su yi suna yin shi ne matsakaici. Allah ya ce walam yakturu, kuma ba sa yin ƙwauro. Ga dukiyar Allah ya ba su, wani Allah ya ba shi abin da zai ci da shi da iyalansa mutum 20 ko 30 a ƙarƙashinsa. Wani kuma da wannan ɗin sai kaga yana yalwata wa iyalan, yana ba su gwargwadon abin da Allah ya ba shi. Wani kuma daga shi sai matansa sai 'ya'yansa, amma Allah kuma ya hore masa dukiya, amma magin miya sai ya ƙirga, man da za a yi miya da shi, nama kuma dama daga lokaci sai lokaci. Kaga wannan bai kyauta ba, ya cutar da kansa, ya cutar da iyalansa, ya yi ƙwauro. To shi inda ana ƙwauro za a bashi? Kaga da ba a bashi ba. Saboda haka in Allah ya baka, kai ma ka bayar. Amma ba ana nufin cewa ka ɗebi duk abin da Allah ya baka ɗin ka yi ta almubazzaranci da shi kana watsarwa ba, ba haka ake nufi ba. Allah ya san abin da ya ba wa kowa a cikinmu. In muka bayar, ya san abin da ya ba mu muka bayar a ciki. In ya ba mu da yawa muka ba da kaɗan, muka yi ƙwauro saboda tsananin mako ko rowa, to ya fi mu sanin halin da muke ciki. Saboda haka wa kana baina zalika qawama, su mutanen kirki al'amarin su wajen ciyarwa ko wajen kyautatawa ko wajen nuna ni'imar da Allah ya musu yana nan tsaka-tsaki ne, tsakanin su bayar da shi a wadace ba tare da sun yi almubazzaranci ba, su bayar da shi a wadace ba tare da sun kuntata ba. Duk wanda yake bayarwa a tsaka-tsakiya, wannan shine mutumin kirki, bawan Allah, kuma duk abin da ya bayar sai Allah ya nika masa fiye da abin da ya bayar. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Sai Allah ya sake bayyana sifofin mutanen kirki don mu ƙara ji, idan muna daga cikinsu mu ƙara godiya a gare shi, in kuma mun ɗan yi nisa kaɗan to mu dawo, don muna da sauran lokaci, tunda muna raye ba mu mutu ba. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ce walladina, su ne waɗannan da la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ay la ya'buduna ma Allahi ilahan akhar, ba sa bautata ma wani Allah na daban tare da Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana ba sa shirka. Mutanen kirki ba sa bautan gumaka, ba sa bautan son zuciya, ba sa bautan duk wani abin da yake da daraja ko matsayi amma shi ba Allah ba ne. Duk yadda zai sarrafa su ya karkatar da su daga barin hanyar Allah, ba sa yadda, suna nan daram dam akan hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma har yanzu daga cikin sifofinsu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, Ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta sai dai da wani haƙƙi na shari'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda thalathin: atayyibu zani wa nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi al mufariqu lil jama'a. Ma'ana jinin mutum musulmi bai halatta a kashe shi kawai siddan sai in ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Wanda yake ya taɓa yin aure, ko yana tare da matar, ko ya saki matar, ko ta taɓa yin aure suna da mijin tare, ko sun rabu da mijin, ko mijin mutuwa ya yi, shi ma ko da sau ɗaya taɓa yin aure suka yi sati ɗaya da matar kawai a rayuwarsa, to in aka kama shi ya yi zina da shaidu guda huɗu, ko ita matar ko shi, dukkansu hukuncinsu kisa ne. Amma ba kowa zai kashe su ba, shari'a ce za ta kashe su. Allah ya sauwaƙe. Ko kuma annafsu bin nafs, ran da ta kashe wata rai, wanda ya kashe wani a shari'a kai tsaye za a kashe shi. Matukar ma musamman a shari'ar mu babu wani tawili, kisa ne wanda yake na ganganci, kaga wannan bai ɗaukan tawili. Amma kisan da yake na kuskure, to akan ba da ƙofa ta biyan diya da kuma ainihin wato a abin nan ya zama an samu tawili a kansa. Misali, idan mutum ya ɗauki ƙwayan gero ya jefi mutum da shi, kaga a hankalce da kuma yadda aka sani ai gero baya kisa. Idan mutum ya jefi mutum da shi to ya mutu, kaga wannan kisa ne wanda yake na kuskure. Amma wanda ya ɗauki bindiga ko babu harsashe a ciki, ko ya ɗauki wuƙa ko kwari da baka ya auna mutum da shi, shi bai sani ba bindigar akwai ɗuri a ciki, ya yi harbi ta kama mutum, kaga wannan kisan ganganci ne, don ba a wasa da ita. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa idan sun faru, ko kuma wanda ya bar addini ya yi ridda kuma yake raba kan mutane, to shi ma hukuncinsa kisa. To in ba waɗannan ba, bai yiwuwa kawai ka je ka kashe mutum saboda ka ƙwace masa dukiyarsa, ko ka ƙwace masa matarsa, ko kuma faɗan ƙabilanci, ko kuma wani abu mai kama da wannan. Amma duk wanda aka far masa, aka yi atakin ɗinsa a gidansa, za a yi masa ta'addanci a cikin iyalansa, to idan ya yi kwanto, ya fake, ya harbe ko ya kashe ko ya soke ko ya doke wannan ɗan ta'addan wanda ya zo masa sata a gida, ko ya zo satan iyalansa, ko ya zo yin su fyaɗe, saboda yana kare kansa wajen difa'un nafs, to shi wannan babu laifi a gare shi. Allah ka samu dace. Saboda haka ba a kisan kai illa bil haqq, ba a kashe wata rai sai da haƙƙi na shari'a. Allah ya ce wala yaznun, kuma mutanen kirki bayan Ar-Rahman ba sa zina, ai ba sa saduwa da wata mata in ba matarsu ba, ko kuma kuyangarsu in mazaje ne. Hakanan in mata ne bayan Allah na ƙwarai ba sa yadda su ba da kansu a yi fasikanci da su, a yi zina da su da wani ɗa namiji in ba mijinsu ba. Su kuma ko da sun mallaki garin Yola gaba ɗaya a ce bayinsu ne, to bayin ba za su sadu da su ba, don haramun ne bawar mace mai yi mata hidima ya sadu da ita. Amma halal ne namiji in yana da kuyangi ko sun kai 100 ne don ya kwanta da su ba zina yi ba. Saboda haka bayin Allah na ƙwarai mazansu da matansu ba sa zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka, kisan kai ko zina, yalka athama, zai ainihin sadu da wato zunubi ko kuma hukumar da za a yi masa na laifin da ya aikata finnar a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce yudha'af lahu al'azab, Allah zai ninka azaba a gare shi yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin azaban nan ta wuta yana wulakantacce. Allah ka tsare mu. Ai duk mutumin da ya shiga wuta ya zama wulakantacce. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimina min ansar. Allah ya ci gaba da cewa
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
To har yanzu nan za mu ƙara gane wane ne mai rahama, shine Allah. Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ce duk waɗannan abubuwa da aka aikata a baya na zunubai, duk wanda aka ambaci azaban nan da wulaƙancin nan da mai laifi zai tabbata a ciki a wulaƙance gobe kiyama, to Allah ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba minal kufri, daga kafirci, daga saɓon Allah, daga duk abin da Allah baya so, wa amana kuma ya imani billahi da Allah, ya dawo kan hanya ɗoɗar, wa amina ne wa amila amalan salihan, kuma ya aikata aiki nagartaccen aiki, ma'ana ya yi aiki khalisan ba'dal iman, ya tsarkake Allah da aikinsa bayan ya yi imani, ya watsar da duk wani surkulle a baya, duk wani sabon Allah ya daina, duk wani abin da zai sa ya yi kafirci ya yi shirka da Allah ya rabu da shi, ya dawo kan turba ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yana kanta, baya sabon Allah, kuma yana aikata aiki mai kyau.
وعمل
Fa'ula'ika, to irin waɗannan, yubaddilullahu sayyi'atihimul hasana sayyi'atihim hasana, Allah zai canza mummunan aikin nan da suka yi, maimakon zunubi sai ya dawo lada. Allah kenan. Wa yake da wannan sifa? Ar-Rahman. Ar-Rahman wanda suka ce ba san shi ɗin nan ba, shi dai mai rahaman nan, shi Allah shi ya sifantu da wannan sifa. In ba shi ba, in ba shi ba, akwai wani kaman shi? Akwai wani mai irin wannan sifa tashi? A yi masa laifi, an rubuta zunubi kaya kaya ga mai laifin nan, kuma ya dawo ya tuba, ya gyara, ya yi aiki mai kyau, gurbin zunubin nan don kar a ce ma babu komai, sai aka canza ma zunubin tsari da halitta ta zama duk tarin ya koma lada gaba ɗaya. Don Allah in ba Ar-Rahman ba, wa zai yi wannan? Saboda haka Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu. Wallahi duk abin da muke yi Allah yana rubutawa. Duk abin da muka yi in na ciyar da addini ne gaba, sai Allah ya ninka mana shi kuma. Amma duk abin da za mu aikata in na zunubi ne, shi kuma zunubi ɗaya ake rubutawa, shi ma sai an baka lokaci ko za ka tuba. In ba mai rahama ba, wa zai yi wannan? To wai suka ce ba san shi ba, kaga ba za su san da shi ba kenan. Allah ka sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya ce menene?
Wa kana Allahu ghafurar rahim.
Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kasance gafuran liman taba, mai gafara ne ga wanda ya tuba, rahiman, ai shi mai jin kai ne, liman mata ala tauba, ga wanda ya mutu akan tuba, ai ya zama arrahmanu din kenan. Dan haka mu mun san shi, shine Allah mai yawan yafiyan nan, mai yawan gafaran nan, mai haƙurin nan, mai kawar da ainihin wato zunubi ya koma lada ɗin nan, to shine arrahman. Dan haka mun yi imani da shi. Allah ya ci gaba da cewa
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah ya ce wa man taba, wanda duk ya tuba mina dhunub, daga zunubai, wa amila salihan, ya aikata nagartattun ayyuka nagari, khalisan fima bainahu wa baina rabbih, khalisan min qalbihi, ya aikata aikin ƙwarai, tsarkakakken aiki tsakanin shi da ubangijinsa, kuma ya aikata aiki tsarkakakke a cikin zuciyarsa, to fa innahu yatubu ila Allah mataba. To hakika wannan ya ainihin tuba zuwa ga Allah, kuma Allah ya karɓi tubansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai saka masa da abin da ya yi alkawari zai bawa duk wanda suka tuba daga zunubansu. Allah ka nufe mu da tuba kafin mutuwa. Allah ya ci gaba da cewa
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Na'am.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Na'am. ‘Yan uwa musulmi, ga wata sifa, mu ji wannan magana da kyau. Alkur'ani na magana, Allah ka sa mu yi aiki da shi. Bari mu ji sifofin mutanen kirki. Kamar yadda muka sani, ‘yan uwa musulmi, duk abin da muka ji Qur'ani yake gaya mana, wallahi ba labari yake ba mu ba, da mu yake yi, ba wasu yake can da su daban ba.
Su wane ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Mu ne. Su wane ne ahlul Qur'an? Mu ne. Dan haka da mu Qur'ani yake magana. Allah ya ce walladina, mutanen kirki na ƙwarai, bayin Allah masu addini na gaskiya, su ne waɗannan da la yashhaduna zura, ba sa halartan guraren saɓon Allah. Duk gurin da ake shakiyanci ba sa zuwa gurin caca, ba sa zuwa gurin duk wani guri na saɓon Allah. A tara maza da mata a hautsane, in banda tsaraici ba abin da ake nunawa a gurin, in banda shaye-shaye ba abin da ake a gurin, in banda saɓon Allah ba abin da ake gurin. To mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai ba sa halartar irin waɗannan munanan majalisu na saɓon Allah. Ko kuma in ka fassara da cewa ba sa yin shaidan zur, ma'ana wato ba sa yin ƙarya, abin da yake ba ai ba, ba sa gurin a zo a ce an yi haddasuwa da a gurin su ce eh, to duk wannan ba aikin mutanen kirki ba ne. Amma mutumin kirki baya halattan gurin saɓon Allah inda ake nuna cewa saɓon Allah ya bayyana kuma ya yi muni ƙwarai da gaske, wanda duk mutumin kirki in ya halarci gurin zai ji kamar yanzu za a kife wannan gurin. Idan ka je ka ga gurin da ake rawa tsirara maza da mata, anya mutumin kirki zai je wannan gurin? Allah ya saka wasu gwamnoni har da nan jihar Adamawa da alkhairi. An taɓa wani yunkuri ai bai kai shekara ɗaya ba, a cikin koronan nan ne aka samu wasu gidaje waɗanda aka buɗe musamman samari matasa 'ya'yan musulmi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka tsare mana iyalanmu.
Amin.
Allah ka tsare mana mutuncinmu.
Amin malam.
Da 'yan mata, wannan gida ne aka kewaye shi wadda ake shirin a rinka wasu wasanni, kowa ya zo da kuɗi, ɗan gidan wane da wane, a zo a sha shisha. Shisha mugun aiki. Allah ka raba mu da shisha. Ku daina sai da shisha kuma ku daina shan shisha. Shisha haramun ne. Idan kuma wanda yake musu ba haramun ba ne ya gaya mana me amfanin shisha. Ni dai na ce cutarwa, cutarwa wadda akwai ɗanɗano flavor na daban-daban a cikin shisha ɗin nan. Wasu harkokin ake sawa a ciki. Kaga kan yarinya 'yar musulma ko kan yaro ɗan musulmi yana fidda hayaki sai ka ce roadmaster. Allah ya keɓo bayi, Allah ka tsare mu. Kai ba Yamaha ba amma kana hayaki, ka ɗebi abin da baka san daga ina ya fito ba. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka a daina sha, a daina sayarwa, ba alkhairi ba ne. Ni dai na ce in akwai wanda ya san amfaninsa ya faɗa, ni na ce amfaninsa cutarwa, almubazzaranci. Akwai abin da ya wuce wannan ne? Allah ya sauwaƙe. Saboda haka mutanen kirki ba sa halattan guraren barna, ba sa halattan guraren da yake na sabon Allah maɗaukakin sarki. Wa idza marru bil lagawi, kuma idan lalura ta kasance dole sai sun bi ta inda ake sabon Allah din, ba wai don su je su kalla ba, marru kirama, suna wuce gurin ne suna ba su girmama kansu, ransu a ɓace, suna gwada ɓacin ran cewa ana saɓa wa Allah, suna gwada cewa wannan ba ɗabi'ar su bace, ba al'adar su bace kyakkyawa, harka ce ta lalacewa wacce ake ta shigowa da ita, a kawo wannan a kawar da mutane, a kawo wannan a kawar da 'ya'yansu daga kan hanya, a kawo wannan tarbiyyar da kuka yi wa 'ya'yanku a ɓata muku ita, a lalata muku ita. Don me? Don a ce wai su ma sun waye. Wace wayewa? Akwai waye wanda ya fi ƙarfin Ƙur'ani? Akwai waye wanda yake wajen hadisi kuma a kira shi wayewa? Akwai waye wanda yake tarbiyya ce ta iyaye da kakanni wanda bai saba wa shari'a ba kuma a kira wannan abin wayewa? To ba wayewa ba ne, mu rabu da shi. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Na'am, mutanen kirki, Allah ka sa muna daga cikin su.
Amin.
Ba yanzu mun yi maganar shisha ba? To in kai mutumin kirki ne, in ke budurwar ƙwarai ce, in kai dan ƙwarai ne, samari na ƙwarai, to bari ka ji. Allah ce walladina, su ne waɗannan da idza dhukiru, idan aka tunatar da su, idan aka yi musu wa'azi akan barin shan shisha, In aka musu wa'azi akan barin saɓon Allah, in aka musu wa'azi akan barin gala da kuma cocktail party da rawa tsirara, in kai ɗan ƙwarai ne aka yi maka wa'azi ka ji wa'azi, to ainihin aka musu wa'azi bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa ainihin dogewa akan sabon Allah nan, kai ka ce ba su ji ba, ba su gani ba, kai ka ce kurame ne ba su ji wa'azin ba, kai ka ce makafi ne ba su ga abin da ake nuna musu na hatsarin abin da suke ciki ba. To bayan Allah sukan buɗe kunnen su ne in an musu wa'azi su ji su gyara, ba sa toshe kunnen su a faɗi duk abin da za su faɗa, ce ai wayewa ne na zamani, ai yayi ne, ai malaman ma ba su waye ba ne. Ba alfahari ba, yanzu kai zaka dube maka ce ba mu waye ba. Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Wayewa ba shakiyanci ba ne, wayewa ba sabon Allah ba ne. Wayewa shine kayi sana'a, kayi karatu, ka zama ɗan ƙwarai. In ba haka ba za ka zama tsohon banza abun tausayi yadda yayin da ka tsufa kake neman a taimaka maka. Allah ka sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
Akwai sanarwa bayan sa.
Na.
Da sanar, akwai sanarwa.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da malam ke karanta da muna sauraron wayannan ayoyi. To a daidai wannan lokaci akwai umarni da shugabanni suka bayar, musamman ma kwamitin tafsiri, na neman taimako na musamman wanda yake za a nema yanzu insha Allah. A yan agaji da aka tsara da kwamitin masallaci, sai a zaga cikin masallaci da waje domin a karɓi wannan taimako fi sabilillah. Da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za a ci gaba da karatu insha Allah.
Na'am. Walladina.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Har yanzu mutanen kirki, mazansu da matansu. Jama'a, mu buɗe kunnuwanmu mu ji wannan saƙo daga Allah Ubangiji mai rahama. Bayan mai rahama ga aiki da Allah ya sifanta su da shi. Allah ya ce walladina, su ne waɗannan da ya ƙuluna suke faɗi, rabbana, ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allah kai mana baiwa min azwajina, daga matanmu. Idan maza ne muminai suna addu'a cewa Allah ka ba su mata na ƙwarai. Idan mata ne na ƙwarai cikin muminai bayan mai rahama suna addu'a Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Wa dhurriyyatina, haka nan zuriyar da zaka ba mu, ƴaƴan da zaka ba mu, da jikokinmu da haularmu gaba ɗaya. Allah in zaka ba mu muna roƙonka ka ba mu qurrata ayun, su zamo ainihin natsuwa ga zukatanmu, ma'ana sanyin idanuwanmu. Duk lokacin da ka ga ɗanka sai hankalinka ya kwanta, ka ji daɗi, ka gode wa Allah. Allah ya baka ‘ya'ya, Allah ya tsare maka tarbiyyarsu, Allah ya taimake ka da su, suna tausayinka. Wannan yana maka bushara cewa ko bayan ka bar duniya akwai magada na ƙwarai waɗanda za su yi maka addu'a. Don haka ‘yan uwa musulmi, duk yadda za a yi ‘ya'yanmu mu tsare tarbiyyarsu. Kar ya zamo da uba ya hango ɗansa sai gabansa ya faɗi, sai ce to yau kuma da wanne aka taho, Allah ka tsare mu. Kuma yawanci ‘yan uwa musulmi wallahi iyaye suna iya ƙoƙarinsu, suna matuƙar ƙoƙarinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma kaga mugun aboki, kaga muguwar ƙawa, wallahi su ya kamata mu yaƙa. Don me? Domin kai kayi tarbiyyarka. Na farko ka ciyar da iyalanka da halal, ‘ya'yanka ka ciyar da su da halal, ka sanya su a makaranta, ka koya musu addini, ka tsaya akan tarbiyyarsu. Amma in baka bi bayan tarbiyyar da addu'a ba, to akwai ɓarayin imani, su ne mugayen abokai. Suna fita su bar gida, suna zuwa makaranta 'ya'yan nan, suna zuwa kasuwa 'ya'yan nan, to baka san da wane za su haɗu ba. Allah ka tsare mana 'ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Sannan mu daina maganganu munana akan 'ya'yanmu. Mu sani iyaye wallahi bakinsu Za a iya cewa ma guba ne akan 'ya'ya, don shi uba ko ita uwa duk abin da suka faɗa akan ɗiyansu idan mai kyau ne kai tsaye an karɓa. Domin addu'ar 'ya'ya ga iyaye Allah baya jinkirin karɓansa, kamar yadda addu'ar iyaye ga 'ya'ya shi ma Allah baya jinkirin karɓansa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kar mu yi wa 'ya'yanmu baki. Duk abin da suke yi mu yi musu addu'a, kuma duk abin da suke yi mu ja su a jika, kada bakin cikinsu ya haifar mana da cututtuka. Duk yadda ranmu ya ɓaci da su, mu yi musu addu'a. Idan babu halin gyaruwa, Allah ya san mun yi iyayenmu. Mu sani ‘yan uwa musulmi, wallahi su kuma ‘ya'ya su ji tsoron Allah. Duk ɗan da ya wulaƙanta ubansa ba zai gama da duniya lafiya ba. Duk ɗan da ya ƙi wa iyayensa addu'a suna raye ko bayan sun mutu in musulmi ne, shi ma ba za a yi masa ba bayan ya koma ga Allah. Sa'an nan duk mutumin da kaga ya tsufa a wulaƙance, ko kuma duk abin da ya kama na sana'a abin ya rinka lalacewa ba kai ba gindi, don Allah idan iyayensa suna raye ya koma ya je ya nemi gafaransu. Nan sirrin take, nan ne sirrin. Idan kuma sun mutu sun koma ga Allah, ya yi ta tuba zuwa ga Allah, ya yi ta yin aikin alkhairi, Allah ya riskar da wannan ladan zuwa gare su. Wallahi ‘yan uwa musulmi, akwai haƙoƙi guda biyu wadda Allah yake gaugawan sakayya a kansu ba sai an tafi lahira ba: haƙƙin iyaye da haƙƙin iyali. Duk mai wulaƙanta iyayensa, wallahi a duniya a gigice zai kasance, babu natsuwa tare da shi sai in ya gyara kuma ya tuba. Mu kuma iyaye in suka nemi tuba mu yafe musu, mu yi musu addu'a. Ai mu muna son Allah ya gafarta mana, don haka mu yafe musu, mu yi ta bin su da addu'a kuma mu yi ta haƙuri. Jarrabawa ce. Kuma abin da zai baka mamaki, gidan annabawa ma, Annabi Nuhu alaihi salam, daga cikin iyalinsa ɗansa an samu kangararre.
Ƙwarai kuwa.
Don haka ba wannan ne yake nuna cewa don kana mutumin kirki mai addini an jarrabe ka ka ce Allah baya son ka ba. A'a, jarrabawa ce. Annabin Allah Lut alaihi salam an jarrabe shi da matarsa. Sa'an nan kuma gidan kafirci da ya fi ko ina kafirci a duniya, tunda mai gidan ya ce shi Allah ne, nan kuma an samu matar ƙwarai 'yar aljanna. Saboda haka Allah yana iya jarraba bayansa ta kowane fanni, amma dai lallai 'ya'ya su ji tsoron Allah, su kyautata wa iyayensu. Allah ka sa mu dace. Saboda haka mutanen kirki maza da mata suna cewa Allah ya ba su sanyin zukatansu, sanyin idanuwansu dangane da 'ya'yansu. Kuma suna cewa waje alna, kuma ka sanya mu ya Allah, lil muttaqina imama, jagorori, abu ababen koyi ga masu tsoron Allah. Yau 'yan uwa musulmi, babu daraja ta koli kamar a ce kana da wani yanki a cikin shugabanci na addinin Allah. Wallahi duk wanda Allah ya bashi shugaba ne, mataimakin shugaba ne, mai sanarwa ne, mai sharan masallaci ne, mai tattara ledoji ne a masallaci, jagoranci ne. Allah ba kowa yake bashi wannan jagoranci ba, sai wanda Allah ya zaɓa kuma yake son sa. Kuma yan uwa musulmi, inda za mu gane shugabanci abu ne wanda yake mai ƙarfi, idan mu gaba ɗaya mabiya muna da buƙata ko muna so mu yi addu'a, to addu'ar mu, addu'ar shugaba guda ɗaya tana daidai da addu'ar mabiyi guda 70. Shugabanka ya yi maka addu'a ko ya ce wani Allah shi maka albarka, to wanda ba shi ba in Allah ya karɓi addu'ar tasa sai ya yi sau 70 kafin ya dace da irin nasa. Shugabanci abin wasa ne? Shugabancin fa ba wai na addini ba kawai, ko na gidanka ne ko na ofishinka ne. Don Allah yana martaba shugabanci. Shi yasa duk wanda ke wulaƙanta shugaba ko ke cin amanarsa ko ke abin da ba daidai ba, to da Allah yake faɗa. Allah ka sa mu dace. Allah ka nufe mu da sifantuwa wajen yi wa 'ya'yanmu addu'a da kuma matan da za mu aura da ma waɗanda muka aura. Su ma mata waɗanda za su yi aure, kada ki bi ƙyalƙyalin duniya, kar ki bi ɗan gidan wane ne, kar ki bi waye, a'a, mai addini wanda yake zai ɗauki takalifinki, Ya san mutuncinki da darajarki da iyayenki da kuma addininki, yana kulawa da ke. Wannan shine mutumin kirki kuma shine sanyin ido. Amma in kika auri mai dukiya wanda zai wata guda baya tare da ke, ran da duk ya dawo garin kuma ba ruwan shi da ke, in kika matsa masa ya dake ki, ya zage ki, ya ci mutuncin iyayenki, sanyin ido ne shi? Allah ka raba mu da wannan. Allah ya ci gaba da cewa
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Duk waɗannan da kuka ji sifofinsu a matsayin bayin Allah mai rahama ɗin nan, ula'ika ai ahlu hadhihi sifat, waɗanda suke sifantu da waɗannan sifofi, Allah ya ce yujzauna al-ghurfata, ana saka musu da wasu ɗakuna, ai darajatul ula, daraja ce ta koli wannan ɗakin, fil janna, a cikin aljanna. Allah ka samu ne, Allah ka samu na daga cikin masu samu. Allah ya ce bima sabaru. Me yasa aka ba su wannan masauki babba? Me yasa aka ba su waɗannan fankama fankaman ɗakuna na koli a gidan aljanna? Bima sabaru, saboda da abin da suka kasance suna haƙuri a kai na bautan Allah. Ala ta'atillahi, akan bautan Allah sai an yi haƙuri, ‘yan uwa musulmi. Duk yadda za ka yi bautan Allah sai ka yi haƙuri. Yanzu ba an sha ruwa ba, an yi sallan tarawihi, aka zo masallacin nan, wani fa daga cikin Yola yake, wasu ma ba mu san daga ina suke ba. Wani watakila in ya tashi ba zai samu abin hawa ba. Me yasa ya zo ya zauna ya yi haƙuri ya ji kalmar Allah? Haƙuri. Allah ka nufe mu da yin haƙuri. Shi yasa Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri akan sallah. Da aka ce sallah ana nufin kowane aiki na ibada sai kai haƙuri wallahi. Mara haƙuri ba zai iya yin azumi ba. Zai je bayan gida ko ya ɓoye wa mutane ya sha ruwa ya ce yana azumi, alhali ya karya azuminsa. Mara haƙuri ba zai iya haƙuri ya zauna da iyalinsa ba, sai ya tsallaka katanga ya je ya yi ɓarna. Mara haƙuri ba zai iya haƙuri da abin da Allah ya bashi ba, sai ya cuci wani. Mara haƙuri mace ba za ta iya haƙuri da mijinta ba, sai ta yi saɓon Allah. Amma duk abin da mutum ya yi haƙuri, duk abin da ka gani zai wuce. Yanzu jama'a, azumin nan fa ana cewa saura wata 2 a fara, ana saura kwana 2 a fara. Aka ce yau an kai guda 2, aka ce yau an kai 20, aka ce yau an kai 25, ko 30 za a yi, ba za mu kai kwana 7 nan ga muna azumi ba. Don Allah, da karatun da aka yi, da tsayuwar dare da aka yi, da alkhairin da aka yi, da tafsirin da aka yi, da kuka yi haƙuri gaba ɗaya muka zo muka yi wa littafin Allah hidima, haƙurin da muka yi idan watan ya wuce kuma za mu sake irin wannan? Ai wanda ya yayi, wanda bai yi ba fa ya ƙi yin haƙuri, ya gaza, ya ƙi zuwa a yi da shi, ka gwada masa, ya gwada mana mu a jikinmu da muka yi haƙuri me ya ragu. Shi da bai zo ba fa shi ya yi asara. Kuma abin da aka yi ɗin ba zai sake dawowa ba. Ba za a dawo da lokacin a ce don kai baka samu wannan ladan ba ka zo a sake maimaitawa, ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Allah ka cika mana ladanmu. Saboda haka ƴan uwa, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri da rayuwa. In talauci ne, a yi haƙuri da shi, yana da lokaci. Duk talauci, duk wulaƙanci, duk cuta, duk ƙaskanci, in dai kana da imani ka gode wa Allah. Yana da iyaka, iyakan ran da zaka bar duniya. Mai imani duk talaucin da ya talautu da shi a duniya baya zuwa lahira da talauci. Iya, ko kabarinsa baya zuwa da talauci. Wallahi ko kabarinsa baya zuwa da talauci. Shikenan an gama da talauci. Abin da zai samu a kabarinsa kawai na arziki, wallahi ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Balle inda ya nufa gidan aljanna. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah ya ce ula'ika, ai waɗanda suka sifantu da waɗannan sifofi su ne ake ainihin ba su wannan matsayi da ainihin masauki babba a gidan aljanna saboda haƙurin da suka yi. Allah ya ce wa yulqauna fiha, kuma ana riskar da su a cikin aljannan nan, wato ma'ana tahiyatan min Allah, gaisuwa daga Allah. Sai a rinka ce musu assalamu alaikum, yan aljanna kenan. Ɗibtun, kun ji daɗin ku, udkhuluha khalidin, ku shiga cikin ta kuna makaddara zama, babu lokacin fita.
Ba bakin ciki, babu damuwa, ba ciwo, ba bayan gida, ba fitsari, ba yunwa, ba talauci, sai gidan aljanna. Allah ka sa mu dace. Wa salama, da kuma aminci. Amincin Allah ya tabbata gare ku ya'yan aljanna. Insha Allah mu ne. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa khalidina fiha.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Allah ya ce mu insha Allah 'yan aljanna, in muka shiga aljannan nan, khalidina fiha, muna makaddara zama ne a cikinta har abada. Ba damuwa, ba bakin ciki, ba za a ce a'a za ka yi shekara tiriliyon biliyon dubu kaza ba ne a gidan aljanna, balle hankalinka ya tashi tunda aka yi maka adadi ka san akwai ƙarshen sa. To ba dai gidan aljanna ba, babu lokacin. Allah ya ce hasunat mustaqarra, masauki wanda yake kyakkyawa ya tabbata ga 'yan aljanna. Saboda haka masaukin nan nasu ya kyautata, ya zama gurin ƙwarai, wa muqama, da kuma ainihin wato matabbata na 'yan aljanna. Masaukin da za a sauke mu a ce gidanmu ne kuma a nan za mu tabbata, ai babu irin shi. Kuma ba a samu sai gidan aljanna, kuma ba a samu sai kayi aiki a duniya, kuma ba a samu sai kayi haƙuri, haƙurin da bai raba ka da imaninka ba har ka mutu akan wannan haƙuri kana mai da'a ga Allah, to nan kam za ka samu. Allah ka ba mu don girman zatinka. Allah ya ci gaba da cewa
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Kul, gaya musu ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma ya ba'ukum ma ya ba'u bikum rabbi, wallahi Ubangiji na ba ruwansa da ku, ba ruwan Allah da mutane, laula du'a'ukum, ba don ibada da kuke wa Allah ba, ba don addu'o'i da kuke yi ba. Allah mun tuba gare ka, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ba mu kaza, Allah mun kaskantar da kawunanmu zuwa gare ka, Allah mu bayinka ne, mun yadda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai, za mu kaɗai taka da bauta, don kai ne Ubangiji a sama, kai ne Ubangiji a ƙasa, kai kaɗai kake cikin sunayenka da sifofinka da zatinka. Don haka muna ta addu'a, muna ta sallah, muna ta azumi, muna ta roƙon Allah. Wallahi da ba don wannan ba, da ba ruwan Allah da ku, da ba ruwan Ubangiji na da ku, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ku kafirai da masu girman kai wajen roƙon Allah. Fakat kadzabtum, alhali gashi kun ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani. Fasaufa, da sannu, wato wannan azabar da ake muku alkawarinsa, ya kunu lizama, zai kasance ainihin azaba ne wanda yake mai dogewa, mai dorewa akan wanda ya saba wa Allah ranar tashin alkiyama. Ya Allah ka hana mu fadawa cikin azabar kada fadawa cikin fushinka.
Amin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sura ta zo ƙarshe, kuma wannan shine insha Allahu inda za mu kwana a wannan shekara, sai kuma Allah ya kai mu baɗi da izinin Allah. Allah muna roƙonka abin da duk muka yi a matsayinmu na ƙananan almajirai na kurakurai, Allah ka yafe mana. Abinda duk muka yi, muka yi dace, muka yi muwafaka, Allah daga gare ka ne, Allah ka haɗa mu a cikin lada baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka wannan littafi naka wadda ka saukar wa manzonka a cikin wannan wata naka, ya Allah mu bayinka ne, muna kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka. Allah ka rufa mana asiri albarkacin alkur'ani, Allah ka tsare mana mutuncin mu albarkacin alkur'ani, Allah ka yi mana ɗaukaka albarkacin alkur'ani, Allah ka ba mu abin da muke nema duniya da lahira albarkacin alkur'ani, Allah ka yi wa iyayenmu albarka albarkacin alkur'ani, Allah ka ji kan iyayenmu albarkacin alkur'ani, Allah ka yi wa zuriyarmu da iyalanmu albarka albarkacin alkur'ani, Allah ka warkar da mu daga dukkan cututtuka albarkacin alkur'ani. Ya Allah ka amintar da mu daga duk abin da muke tsoro ko neman tsarinsa albarkacin alkur'ani. Allah ka sa alkur'ani ya mana jagora tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Yan uwa musulmi, mun fara karatu a farkon suratul mu'minun. Allah ya nufa muka kammala, muka shiga suratul nur. Allah ya sa muka kammala, muka shiga suratul furqan. Yau gashi Allah ya sa mun kawo ƙarshen suratul furqan. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, idan mu ne, Allah ka nufe mu da yi domin ka.
Amin.
Idan kuma wasu ne, Allah ka yi musu jagora. Idan kuma ta Allah ta kasance, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Saboda haka anan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka tabbatar da alkhairi da zaman lafiya a jihar Adamawa. Waɗannan bayi naka, al'ummar jihar Adamawa, gwamnatin jihar Adamawa, masarautar jihar Adamawa, 'yan kasuwan jihar Adamawa, 'yan jaridun jihar Adamawa, da dukkan wani wanda yake rayuwa a jihar Adamawa, Allah ka yi masa albarka, Allah ka yi masa albarka, Allah ka yi masa albarka. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin manzonka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dukkan wata fitina ko damuwa ko bakin ciki, Allah ka raba jihar Adamawa da shi, Allah ka raba Najeriya da shi, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yalwata mana, Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu a kuma ƙarshen wannan sura. Kamar yadda malai bayani, wannan ita ce rana ta ƙarshe da a gabatar da wannan tafsiri. Don haka muna cike da farin ciki da Allah ya azurta malam kuma ya ba shi gagaruman nasara wajen wannan tafsiri tun daga ranar farko har zuwa yau, wanda alal hakika muna ganin nasarori masu ɗimbin yawa bisa karatun da malam yake yi. Lallai Allah madaukin sarki ya ba shi nasarar gabatar da wannan karatu. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna isar da godiya da kuma addu'a ta musamman ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yake jagoranta wannan ƙungiya, khalifa malam na farko, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, wanda malam ya turo mana shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayya Abuja, sarkin malaman Duguri, wakilin malaman jihar Bauchi a Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, da alaramman Hafiz Muhammad Zakariya. Alal hakika muna godiya ga malam shugabanmu gaba ɗaya na ƙasa da ƙasa. Muna addu'a ta alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma tafsirin da malam yake gabatarwa da wuraren da ya tura malamai cikin ƙasa da wajen ƙasa, wanda a bana malam ya tura malamai masu ɗimbin yawa ƙasashen makota masu yawa, kai hadda ma wato ƙasar Amerika malam ya tura malamai wanda suka yi tafsiri. To muna addu'a yanda Allah ya bada nasarar wannan tafsiri, haka muke addu'a dukkan waɗannan wurare Allah ya bada gagarumar nasara. Sannan bayan haka muna sanar da al'ummar musulmai gobe in Allah ya kai mu da yamma misalin ƙarfe 4, musamman ma shugabanni jagorori a yi wato ƙoƙarin halartar wannan masallaci a kan lokaci. Idan ya kama ma mutum ya yi sallar la'asar a nan ne, to ya zo ya sallar la'asar a nan, saboda akwai gayyata da aka yi malamai da kuma shugabanni da sauran al'umma wanda za su zo daga wasu ƙananan hukumomi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zo a fara da wuri kuma a kammala da wuri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala jawaban da za a gabatar gobe na rufe wannan tafsiri, Allah ya bada gagaruman nasara, Allah ya ƙara ɗaga addinin musulunci da musulmai, Allah ya sa addu'o'in da aka yi a wayannan karatuttuka da wayannan kwanuka da muke ciki, Allah ya ƙara wannan ƙasa tamu Najeriya zaman lafiya, da wannan jiha tamu ta Adamawa Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Jagorori wayanda suke jagoranta al'umma, Allah madaukin sarki ya taimake su. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya rubuto takarda yana nema a sa shi a cikin addu'a saboda wasu matsaloli hali da yake ciki. Muna fata da shi wanda ya rubuto da ma waɗanda ba su rubuto ba, ana buƙatan addu'o'i duka a samu a cikin addu'a, Allah ya amsa mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا عزيز يا جبار يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف. Allah, muna tawassuli da wannan kyawun suna naka har zuwa Asabur. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatar mu shine ka tsayartar da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu baki ɗaya daga wuta. Allah ka sa ba rabon dan wuta a cikin mu ya Allah. Yadda muka haɗu a wannan masallaci, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna ka tafi dausi. Allah ka sa mu yi hiran wannan zama da muka yi a gidan aljanna. Allah, muna roƙonka ka saka wa malumanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya. Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Malam da ya gabatar mana tafsiri a nan, Ubangiji Allah muna roƙonka saka masa da alkhairi. In ya tashi koma, Allah ka mai da shi gida lafiya. Ba shi kaɗai ba, dukkanin maluma da aka tura su tafsiri, Ubangiji Allah ka mai da su gidajensu lafiya, ka tasirantar da abin da suka karantar ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a cikin wannan wata. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Kwamitin wannan tafsiri, Allah ka saka musu da alkhairi. Dukkanin kwamitoci na addini, Ubangiji Allah ka musu sakayya da alkhairi ya Allah. Allah ka karɓa mana addu'o'in da muka gabatar a wannan ƙasa, a wannan masallaci mai albarka. Allah ka ƙara mata albarka. Allah, muna roƙonka ka ji kan limamin wannan masallaci na farko, ka ji kan na'ibinsa, ka ji kan dukkanin ainihin magabata da suka rasu da shugabannin malamai da Allah karɓi rayuwansu, da Oga Sale da ainihin Habibu, Allah ka kai haske kabarinsu ya Allah. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe ya Allah. Allah ka samu cika muna masu imani. Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu ta Najeriya lafiya. Duk wanda baya son wannan ƙasa da zaman lafiya, Allah bayinka ne. Duk wani mitin da suke yi, idan masu shiruwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiruwa ba ne, Allah ka tsine musu albarka. Allah ka hana a samu daga zuriyarmu masu kashe mutane da kidnapping ya Allah. Allah ka shirye mana da zuriyarmu ya Allah, ka shirye mana da 'ya'yanmu, ko bayan rayuwarmu Allah ka hana 'ya'yanmu lalacewa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.